'Ya'yana abun alfahari na, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halin sa sabban su da wanda suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ‘'Ya'yana abun alfahari na, littafi na 11. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 10, mun dakata ne daidai inda wannan karon kuka nake kamar ma an min mota don ganin Majid a tsakiyar gida kwance duk ya fita hayyacinsa sakamakon Safara'u da ta janyo shi tsakiyar gida za ta yi mai wanka yadda ta saba. Sai ga wayan an kira ta, a gaggauce ta fita ta bar shi tana cewa, "Jira ni zan dawo, kuma rufe gida ma zan yi don inno bata nan." A nan ta bar shi tun babu rana har ranar ta zo ta cin masa. Nan gashi kuma ko motsi baya iya yi, sai magana yake yi jini na fitowa a bakinsa. Na lura ma duk lokacin da yake son yin wata magana sai jini ya rinka fita a bakinsa. Hakan na nufin kenan an rufe masa baki ne? A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye. Saurararsa na ji me yake cewa, sai ji ne yana cewa, "Badiya, Badiya." Aka ce ko kare ma yana da rana balle kuma mutum, kuma komai na da lokaci. Yadda komai yake da farko haka nan yake da ƙarshe. Yau ina Badi an da yake hanawa abinci? Yau ina Badin da yake tauyewa haƙƙi? Ina Badin da yake da sha'awa bayan ya riga da ya saba mata da yanayinsa? Idan ba mai haƙuri ba ce da tsoron Allah, da yanzu ta afkawa halaka. Wannan tunanin da yake yana kuka sosai yana haka, sai ga Safarawun ta dawo daga ta wanke sa. A wulaƙance dai ta wanke shi, ta janyo shi ta maida shi ɗaki, sai ga ta da uban takardu a hannu. "Kai, in kana son samun salama ka saka wa hannu a nan wannan takarda. Kar ka damu da rashin aikin hannunka, in dai signing zaka mun hannunka zai aiki." Kallon fefan yayi ta ga ya ga ta gidansa ce da ke saman road ɗin gidan gida ɗaya da yake ginawa. Abdurrahim yake gina ma gidan. Lumshe idonsa kawai yayi, ba zai taɓa signing wannan ba, ya fi buƙatar mutuwarsa ma akan hakan. Kanta da dafe kusan sati ɗaya kenan ya ƙi signing, dole ma ta koma gun malam. Ga mahaifiyarta babu lafiya, bata ma san me take yi ba, bata ma san wa ke tanka mata ba. Mayafinta kawai ta ja ta bar gidan gaba ɗaya. Duk yadda ta yi da Majid ya yi abun ya citira, gashi yanzu ma ta ji sha'awa ta adaddabe ta, mijinta ba zai iya mata komai ba. Wani alhaji ta kira kafin nan ta tattara Majid ta kai shi ɗakin mai gadi, daga shi sai tabarma. Aka ce kowa ya bar gida to gida ya bar shi, hakan ne kuma ta kasance. Ya bar dangi da iyayensa su ma sun bar shi, babu mai neman sa balle ma ya san halin da yake ciki. Asiya M Inuwa. Kai, to sai na karanta comment ɗin na wallahi. Asiya M Inuwa, sai fa kun yi haƙuri da lazy writer mom. Mom na ce ta shagwaba ne, kuma ma kar ki bari ma ta ji kina ce min lazy don ba ta son a takura ma rayuwata. Wannan reply ne na comment da ake rubuta labarin a 2017, going to 4 years insha Allah, tun da dai muna gab da shiga 2021. Kuka yake so ya yi irin da ƙarfin nan dai ko zai ji sanyi, amma gani yake ma idan ya yi jikinsa ne zai ƙara ƙarfi. A hankali hawayen ke sauka daga idonsa, addu'a yake a cikin zuciyarsa Allah ya kawo mai ɗauki. Yana nan yana ta kuka. Zuwa yanzu kan Badi ta kasa jure bacci ma gagara ta take. Idan ta tuna da Majid ta ɗora duka laifin a kanta. Me ma nata na baro gidansa, ta baro shi da matar da ma bata da imani ko kaɗan. A zuciyarta ita kan ma komawa gidanta za ta yi, ko babu komai idan ma tana ganin sa hankalinta zai kwanta. Dama ba korar ta yayi ba. Miƙewa ta yi ta ɗaura alwala ta yi nafila raka'a biyu da addu'o'i kamar dai yadda ta saba in tana son ta gagara bacci. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Lubuna ta faɗa. Ta zabura da sauri, Badi ta zo kusa da ita. "Ke menene?" "Mama, mafarki ne, baba na wai ya rasu." Sosai gaban Badin yake dokawa, ta daure ta ce, "Kwanta, kwanta ki ci gaba da baccinki." "Mama, mu je mu duba shi. Mama, mama, ki kwanta. Mama, na kwanta fa kika ce. Mama, kar ki kwanta, mu je mu duba shi." "Ke, ki kwanta fa na ce. Baki san dare ba ne? Idan gari ya waye ba sai mu je ba." Da dai ta samu Lubunan ta yi bacci. Washe gari ma tun da sassafe Lubunan ruwa kawai ta dafa wai a shati fita za su yi. "Ke, ina za ku? Tun da sassafen nan za ki ba mu ti? Kawai dai kin taɓa ganin ma mun sha ti ne?" In ji Abdurrahim. "Ai har da ku ma za mu, baba ne za mu je dubawa." "Babu inda za mu.
Har kuma yana ma gama faɗar haka ya shiga ɗaki inda maman da Hajiya suke. Eh, shi za mu je duba tun da shi ma mutum ne. Da za ka zo ka tsaya min a kai kana wani tambaya ta sai ka ce ubana. Idan ma kai ba za ka ba, ba zan ce dole sai ka je ba. Amma ni da Lubuna za mu je, don ma na ga alamar ma ƙanwar taka ma ta fi ka hankali saboda ta san darajar ubanta. Guri ya samu ya zauna ganin yadda ta ɗau zafi. Mama, ba wai ban san darajarsa ba ne, abin da ya mana ne ban gama huciya ba fa. Kuma fa bana son mu je wannan matar ta ta cutar da mu, don Allah ki haƙuri mama, kan mu je. Shikenan, mu mun tafi. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Zan bi ku ne ma, in ji Hajiya. A'a, yi zaman ki, ke da ƙafata da ciwo, ke da ƙafan ki ke ciwo, ki zauna, ai ba jimawa ma za mu yi ba, za mu je mu duba gidan ne kawai. Sabdarin suka hau mashin, Lubuna kuma suka tsaya jiran a daidaita. Bayan sun samu suna tafe wayarta ta fara ringin. Baban bebi ta gani, bayan sun gaisa ya ce, kina ina ne? Na ji kamar ma iska da ƙarar ababen hawa. Eh, muna kan hanya ne da mama, za mu je gidanmu dubo baba. Ba ni adres ɗin gidan mana. Na kwana biyu ma ban ganki ba. Ga bebi tana ta kuka wai sai mama take kira min. Kwatancen gidan ta yi masa kafin nan suka yi sallama. Wai ni kan wannan bawa akwai ƙazanta, ku ji fa yadda wari ya baibaye gidan nan. Da ka doso kamar ma ka amaye hanjinka, ta bari na wanke shi tun da ba a yi zaton gawa ne a tun ba a yi zaton gawa ne a je ba. In ji Safara'u da ta dawo daga gantalinta. A nan ta janyo shi kan tabarma ta jona tiyo ta fara sakar mai ruwa. Su Badi kam suna zuwa ba wata wata suka shiga gidan, dukkan su mutuwar tsaye suka yi suna kallon Safara'u da ke ta sheƙa wa bawan Allah ruwa a hankali kwance. Lubuna ta gano babansu ne a wulaƙance haka ta yi kukan kura ta shaƙo wuyan Safara'u ta kai ta ƙasa, da ƙyar Abdurrahim ɗin ya ɓamɓare ta. Zuwa lokacin mata sama fitar mata da jini, ita kanta Lubunan tsabar bala'i da Safara'un ta shuka a gidan hankalinta ya bar jikinta, sai da Abdulaziz ɗin ya fita gate ɗin gidan ya riƙe ta suke ta kuka. Badi kam kan mijinta ta yi ta ɗago shi, bata damu da ƙazantar da ke jikinsa ba. Majid, Majid, dan Allah ka tashi ka yi min magana, me matan nan ta yi maka? Duk a cikin kuka take magana. Abdul, ku kai min shi cikin gida. Abdurrahim ya ɗora shi a kafaɗa ya wuce da shi toilet ɗin tsakiyar gida ya kai shi kafin nan ya shiga ɗakin Safara'u ya ɗauko sabulu da soso ya kawo Badi. Ka ɗauko min kayan shi, ka duba a ɗakin da saura. Da sauri dai ya koma ɗakin ya ɗauko kayan. Ga su nan a jere amma an bar shi cikin muguwar jallabiya. Sunanta yake kira a hankali, jini na fita a bakinsa, da sauri ta rufe mai baki. Ka yi shiru kar jinin ka ya ƙare. Sosai ta wanke shi ta saka masa kayan. Abdurrahim ya ɗauko ya dawo da shi harabar gida ƙarƙashin bishiya kan tabarma. Musa ya ƙaraso da sauri yana tambayan me ya same ta. Me ya same shi? Da sauri ta ji hannunsa ta nuna masa wannan ƙaton dutsen. Yaya, ku ɗaga shi, akwai wani abu a gurin. Da addu'a a bakinsu suka ƙarasa wurin, layuka ne sun fi dozin a wurin, kusan guda 17. Mutsaf ya ce siyo kalanzir da ashana mu ƙona. Haka kuwa suka yi suka ƙona duka. Abdulaziz ya ce mu je ciki mana. Abdul kicin ya shiga ya samo wuƙa ya dawo ya hau bishiya ya karyo itace masu kauri ya dawo inda ya barta. Abdulkadir ya tsare sai muzurai take musu. Ya ce ke in kina buƙatar kanki da lafiya to ki ɗauke masa wannan wahalar, kuma duk inda kika san kin saka wani mugun abu a cikin gidan nan da wajen gidan nan ki faɗa mu mu tone shi, ko wallahi mu jibge ki mun jibgi banza, kuma har lahira sai mun kashe ki. Shiru tai tana kallon sa. Au, ba za ki mana magana ba ma ko? Abdul, ko zan mu fara aiki, ina ga fa sai ta soma jin maza za ta faɗa. Ai da sauri tana kuka ta ce wallahi zan faɗa, wallahi tallahi in ban faɗa ba ku kashe ni. Badi kam tana can rungume da mijin nata tana kallon ikon Allah, sai ‘yan ƙananuwan hawaye da suke gangaro mata ɗis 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 ɗis. Ni dai ban binne komai a gidan nan ba, wallahi ciwo ne Allah ya ɗora masa, bana da babu sa hannuna a kyakkyawan mari Abdurrahim ya ɗauke ta da shi ya ƙara mata wani da bayan hannu fal tau. Abdul, bani bani itacen nan, ina ga sai na saka jikinta a yayi tsami tukun. Ba ta yi aune ba kawai ta ji sun soma rangwaɗa mata itacen. Abdurrahim, banda duka, banda duka, bari, in ji Badi. Mama, idan ma kina jin tausayinta ne sai ki tashi ki koma cikin gida ko kuma ki fita waje, babu wanda zai hana mu jibgarta in dai ma bata faɗa mana gaskiya ba. Shiru tai dan ma bata taɓa ganin zuciyar irin ta yau ba. A zuciyar Safara'u kuwa cewa take sai dai ku kashe ni ba zan faɗa ba. Shiru tai tana kallon su babu alamar za ta yi magana. Aiko suka shiga dukanta kamar an kama ɓarawon da ya adaddabi anguwa.
Za ki faɗa ne ko sai mun kakkarya ki shegiya? Ganin da gaske suke saka ta zuwa can, wallahi zan faɗa. Na rantse muku da Allah zan faɗa. A ƙasan zuciyarta tunanin sharaɗin da bokansu ya ba su take, ta ce shikenan ta ƙare. Nan ta shiga nuna musu har sai da suka tsorata, babu inda bata binne mugun abu a gidan ba. Layu sun fi a ƙirga, har wani abun ma da ba san meye ba, har da su rayayyen maciji da kunama a ƙwarya aka ɗaura wa laya aka binne. Lokacin ma suka haƙo shi daga ramin bayan ɗakin Badi, sai da suka tsorata da ƙaton maciji ga kunamar nan ma ba a cewa komai. Sai suka ɓata ɓit ana ciro su. Aiko Majid ji yayi kamar ma an ɗauke mai ƙaton dutse haka a ƙirjinsa. Yayi wani sabo ya ɗaga hannayensa da komai na jikinsa suka shiga kakkarwa, nan take ya sume a gurin. Da sauri Majid ya ja mota zai ɗauki waya ya kira malam, sai ganin Badi yayi tana hawaye. Baby, abinci yana zuwa. Tana ba wa baby abinci. Yana zuwa ta kwaɗa mai harara. Kamar yarinya ita kaɗai a mota. Ko da na zo ma tana kuka, idan ma aka sace min ita fa. Sorry baby, bari mu gama da wannan matsalar tukunna. Malam ya zo ya duba shi, ya ba shi addu'a da magani, da yardan Allah dai zai dawo daidai. Rugawa gida ya ɗauko kin a ta faɗa tana kallon Abdulaziz. Da sauri ya je ya kawo, ta buɗe gidan, zanin gado kaɗai ta yaye a kanta ta kwantar da Majid. Safarawa kuwa ɗakinta suka tura ta suka kulle bayan sun karɓe wayanta. Hajiya ta zuba ido har ma ta gaji ba su dawo ba, don haka ma ta miƙe ta rufe gidan. Tana fita ta haɗu da 'ya'yan Anti Asma'u maza su uku, Abubakar, Ibrahim da Muhsin, sun zo gaishe da Bade. Ai ba ta nan, sun je can gidan, har yanzu ma ba su dawo ba, yanzu ma bayan su zambe. To Hajiya, mu je mana mu sauke ki, daga nan ma sai mu gaishe ta mu ba ta saƙo kuma. Hajiya tun daga Majid take ihun kuka, tana tonawa tana kuma tana tsine wa Safara'u. Da ƙyar dai aka samu ta yi shiru. Nan ta samarin suka yi waje suna ba wa su Abubakar labarin dukan da suka yi wa Safara'u da abin da suka gani, don ma sun ƙona da sun nuna musu. Bari kin dawo da ɗakin ki kenan, ki kula dai da mijinki, ni kuma zan koma da Lubuna don ban iya zama ni kaɗai har mijinki ya ji sauƙi ko? Kunya sosai ta kama Badi, ta ce kawai tana kaɗa kai. Lubuna kamar ta yi kuka ta bi Hajiya, ita fa bata taɓa bacci ba a jikin mamanta, bata taɓa bacci ba a jikin mamanta ba a rayuwanta. Don haka ma take bakin cikin Hajiya tunda suka isa ko kallon mutsan ma da baby bata yi ba. Ta shiga gidan tana kumbura fuska, bai ce mata komai bai wuce gida, sauƙinsa ɗaya baby bacci take. Yo Lubuna, dan an raba ki da uwarki sai ki zo kina min kumbure kumbure, to ma idan kin yi aure sai na gani ko uwar taki za ta bi ki ko kuma za ki ɗauke ta ku tafi, kina tafiya da ita kamar tuwo ne ko ya ne ban sani ba. Lubuna kuka ta rinƙa yi da dare tana kiran mama, sai da Abdurrahim ma ya rarrashe ta kafin nan ta yi shiru ta yi bacci. Majid bai farka ba sai washe gari tun da ya haɗa ido da Badi ya fashe da kuka. Badi, don Allah ki yafe min, na san na yi miki babban laifi, amma don Allah ki gafarta min, gashi nan tun ba je ko ina ba na gane kuskure na. Yi ta kamar ma bata ji shi ba, ta kau da kanta tana goge ƙwalla, wani sabon sansa take ji yana tsara ta kamar ma ta rungume shi. Da ƙyar da ya rarrafa ya rungumo ta yana ba ta haƙuri, da ƙyar ta juya. Ya wuce ya wuce. Majid, baka da lafiya, ka kwanta don Allah, ko za ka iya tashi kai wanka kai sallah, amma in dai ba wannan za ka yi ba kar ka ce min komai, ka kwanta ka ji? Eh, ya ce yana jinjina haƙuri da juriya irin na Badi. Ita ta kama mishi yayi wanka tana kau da kai. Badi, ina ‘'ya'yana? Wani kallo ta yi masa cike da mamaki. Cike da gayya ta ce, dama kana da ‘ya'ya ne? Sosai gabansa ya faɗi, zuciyarsa yake ko dai bata haƙura ba ne. Badiya, don Allah ki haƙuri, wallahi ni ma ba a san raina nake muku haka ba. Duk yadda dai na so in kyautata muku sai in samu kaina da kasa yin haka. Daga nan kuma sai ya saka kuka yana ƙara bata haƙuri. Ita fa ya soma bata kunya, don haka ma ta janye idonta daga nasa ta ce, me haka, me haka kake yi kamar wani yaro? Don Allah ni dai ka bari don Allah. Ta miƙe tana cewa, ni dai Allah ma ya sa yaran nan ma su yi haƙuri. Allah ma ya sa ranar sun yi hankali ka sun ka su kamin kayana da abinci na soma jinya. Wallahi jikina gabaki ɗaya ya gaji, gashi yanzu yunwa ma nake ji. A'a, to bari mu zo mana ko ƙarfe 10, in ba su zo ba zan je ɗakina na siyo da kaina, sai na siyo mana. Ko yaushe ma za ka iya fita.
Kai da baka da lafiya ina zaka iya gane hanya? Rufe bakinta ke da wuya suka jiyo sallamar yaran a falo. Badi suka tsaya sai ga su sun fito. Da sauri Lubunan ta je gun mamanta. Mama, ina kwana? Kina lafiya? Babu abin da ke damun ki dai ko? Badi kam kallonta kawai take, yadda ma idansa suka kumbura daga ganinta ma ta sha kuka. Maji idansa suka cika da ƙwalla. Allah sarki, da yanzu 'ya'yansa sun je kansa, amma ji kamar sun yo kansa, amma ji kamar ma ko ta kansa ma ba su bi ba. Lafiyar mamansa kawai suke tambaya. Allah sarki rayuwa, ko lafiyarsa ma ba su tambaya ba. Ba za ku gaishe da babanku ba ne? Kusa da shi suka karasa suna yi masa ya jiki. Ya amsa yana zubar da hawaye, durƙusawa ya zai nemi gafarar su. Ai da sauri suka riga shi. Baba, please, dan Allah ka yi haƙuri. Rungumen su yayi baki ɗaya yana kuka suna yi. Ihu Lubunan ta saka ta faɗi ƙasa tana birgima cike da tsoro. Suka juyo suna kallon ta kafin Badi ta ce, ke me haka? Sai ka ce wata goye. Mama, baki ga sun rufe shi ba, ni ko ganin sa ma ban yi ba. Tun Allah su bar ni ma na kama babana. To shikenan, za ki sa mana ihu haka kawai, in ji Abdul Jabbar. Da kansa ya ƙarasa kusa da ita ya ɗago ta. Ku ƙyale min ulubunata. Ai gaskiya ta faɗa, ya ƙarashe magana yana murmushi. Dukansu suka yi murmushi, daga nan fa suka zauna cin abinci. Shiru babu motsin Safarawa. Badi ta ce su Badi, to ko lafiya dai shirun nan yayi yawa haka, kuma ma a bata abinci, ai mutum ce kamar su. Safarawa kam na can reshe reshe juye juye kawai take, mujiya sai muzurai take. Tunda ta tashi ma daga bacci ta kasa koda motsa ɗan yatsanta ne. Kuka kawai take tana da na sanin biyo mahaifiyarta da ta yi, yanzu gashi nan bata da lafiyar, bata ga ma lafiyarta ba, bata ga dukiyarta ba. Ta zo ci don ma sun karɓe komai, har ma kuɗin da ke account ɗinta sun tursasa ta ta tura su account ɗin Majid domin dama ba nata ba ne. Sosai Badi ta tausaya mata. Majid ya ce su kira bakanike ya duba lafiyar motocinsa, za su mai da Safarawa Kware inda mahaifiyarta take. Haka kuwa aka yi, duk da dai Badi bata san tafiyarta ba, amma babu yadda za ta yi. Haka dai suka haɗa kayan Safarawa suka miƙa ta Kware. Babanta ya yi kuka kamar ma ransa zai fita. Da ƙyar dai suka rarrashe shi. Daga nan dai Majid ya ba wa Safarawa takarda ta sake biyu. Babanta ya ce, ka yi min daidai, don haka ke Hajiya, tunda dai kin samu sauƙi, sai ki ci gaba da girban abun da kika shuka. Gashi nan dai tun ba a je ko ina ba kin fara gani. Dama na faɗa miki ina sane da duk abun da kuke, kuma Allah ba zai ƙyale ku ba, ko da dabba ma kuka cutar balle ɗan adam. Rai ya kai 50 wanda kika saka a cikin wannan mawuyacin hali saboda biyan buƙatar ku ta banza da wofi. Daga nan suka dawo Sokoto gidan su Badi suka fara zuwa. Majid ya nemi ya gafarar su, suka yafe mai, suka ƙara yi masa nasiha sosai, ya yi godiya. Umma ta ce, Badi, zo, ina son magana da ke. Ke kina ganin babu matsala ko? Ba na son abin da zai ƙara cutar min da ke fa a rayuwa. Umma, babu wata matsala da yake bari idan hankali ya kwanta zan baki labarin yadda abun zai fi, zaki fi gamsuwa da shi. To shikenan, Allah ya muku albarka. Amin amin. Faɗin Safarawa Majid ya saka aka kwashe mata kayanta kaf, aka tara mata aka kai Kware. Faɗinsa suka koma, ya sa aka gyara gidan ya yi kyau. Ya je da su Abdul kasuwa suka ga shaguna, kasancewar baya nan ya sa shagon duk an rufe. Yaransa sun gaji sun rufe sun gudu don cinikin ma da ƙyar suke yi. Ofis ma ya je reporting abin da ya faru, kuma yana buƙatar hutu ya ƙara warwarewa tukun. Wai duniya sabuwa, don har Hajiya ma aka ɗauka ta dawo gida gidan ɗanta da zama. Lubuna ko da ɗakinta kullum za ta yi bacci sai ta yi kuka wai an raba ta da mamanta. ‘Yan uwan Badi da yayyensu wuni guda suka yi wa Badi a gidanta. Abinci ma sai da suka gaji danginsa. Lubuna don ba a saba ba ta ci abinci ma har babu iyaka, ranar sai da ta kai ta ci abinci na musamman. Badi ta fito daga wanka, so take ma ta kwanta ta huta, ta sha yawo har ta gaji. Ta sha yawo har ta gaji. Tana tsaye a gaban miro ta ji an rungumo ta ta baya. Majid ne, mai fa zan shafa? Ba na buƙatar jikinki da mai, kin ji? Ya haɗe bakinsu, da sauri ta zare bakinta tare da cewa, la me haka, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Na fi Abdurrahim jin love da ƙuruciya. Daga nan suka yi gado kawai kawai.
Washe gari sai da na yi wanka na yi sallan asuba, ko kwalliya ban tsaya yi ba, na kama hanya domin da kafa zani, babu kuɗin a daidaita, kuma na kafe kai da fata sai na ɗauko muku rahoto saboda na cika alkawarin da na ɗauka. Ban samu isa ba sai ƙarfe 8 har da rabi. Majid, Majid, ka sake ni mana in tashi, ko fa sallah fa ba mu yi ba fa balle fa, ka duba fa yadda rana ta fito, don Allah ka rabu da ni ka. Ai da sauri miƙe zaune na murtsake ido. Subhanallah, ashe mun makara haka, ya aka yi hakan ta kasance? Ka tambayi kanka mana ya aka yi. Bayan kai ne ma ka bi ka hana mutane bacci. Muna cin lokaci, tashi mu wanka to. A sai dai kai kai, ni na yi nawa. Tattara kayanta ta yi ta bar masa ɗakinsa. Sai faman murmushi yake, sai kamar ma wani ango haka yake jin kanshi. Zaune ta samu Lubuna fuskar ta shaɓe shaɓe da hawaye ta yi kuka. Ke me haka? Kika zauna kina kuka? Ba ke bace kin san ba ma kwana tare kuma baki fito ba sai yanzu, kuma ni ina son in ganki. Sai wani sabon kuka shar. Wai ke yaushe ma kika lalace da wannan shagwabar ne? Ina ce aure ne zaki. Shikenan kuma sai ki ce wai da mun saba kwana tare sai yanzu ne ba za ki kwana ba sai da ni. Kina da aiki ja a gaban ki wallahi. Maza tashi je ki shara da mofin. Tashi ce tana turo baki ta fice daga ɗakin ta share ko ina, har ma ta zo ɗakin Badi ta same ta zaune akan sallah. Zama tai tana jiran ta har ma ta shafa addu'a ta. Mama? Mama, wai sallar me kike yanzu? Ke ba na son shashanci, kin gama shara da mofin ɗin ne? A'a, na dai yi shara, nan ɗakin zan share sai na yi mofin ɗin. Shi ne kika zo nan zaki tambayin abin da ma bai shafe ki ba ko? To ki tabbatar kafin na gama haɗa breakfast kin kammala shara da mofin. Kawai ta ce ta ci gaba da aikinta. Tana zaune a ɗakin Badi tana game a waya sai ga kiran Musab. Ni kan dai na shiga uku. Ka bar sona, ta faɗa tana kukan shagwaba. Ke kam waye shi kika sangarce haka ne? Komai shagwaba, komai shagwaba. Ba komai. Ba kai ba ne? Kusan awa 3 fa yanzu fa baka kira ni ba. To yi haƙuri. Ni dai yanzu babana na nan, zan zo in gaishe shi ne. Eh, yana nan wallahi, bai fara fita ba ma tukun. Ok, to gani nan zuwa. Majid an zama baba, ya zauna shi da Musab sai labari suke yabawa da hankalinsa sosai, kuma ya yi masa godiya akan taimakon da yi wa su Badi da wayan baya nan. Babu komai baba, yi wa kai ne, ai dama na zo ne neman izini zuwa gurin Lubuna kafin na tura magabata na a yi magana, tunda dai na ga insha Allah komai ya yi daidai. Babu komai Musab, insha Allah za ka iya ci gaba da zuwa, babu damuwa. Sosai ya yi godiya kafin nan ya masa sallama ya fita. A harabar gidan suka sha hirar soyayya su shi da abar sonsa kafin safiya. Bayan sati 2 Musab ya je gidan yayan mamansa da kuma ƙanin babansa, wanda ya je babu wanda bai zub da ƙwalla ba a cikinsu saboda watsi da suka yi da zumunci, suka rinka neman gafararsa. Ya faɗa musu cewar dama za a je nema masa aure ne ranar Asabar mai zuwa, iyayensa suka bashi ya turo. Ranar Saturday aka yi magana kuma an baiwa Musab Lubuna. Majid da suka je gurin iyayen Juwairiya nema wa Abdul aurenta, sai kuma Safana Abdulrahim wacce ban ma san lokacin ma da suka ɗinke ba. Sai ganin Majid na yi da sauran mutane sun je gidan da yamma. Alhamdulillah komai ya tafi daidai yadda ake so, sai da Majid ya ce sai an yi haƙuri da aure sai bayan sun dawo aikin hajji shi da iyalansa insha Allah. Ai Lubuna da ta ji labari da gudu ta je ta rungumo babanta tana murna. Wani sanyi Majid ya ji a zuciyarsa ya ce wai dama ashe haka ‘ya'ya suke, ji yake kamar ma ya haɗe su tsabagen murna. Baby, kin ji baba wai sai kun je haji kin dawo, ni fa na gaji fa, na matsu wallahi, sai nan da wata 3 fa, wayyo Allah, yanzu sai mun tafi har mun yi wata 3, sai nan da wajen wata 3 za mu je duka, wallahi ba mu abin nan ba. Ka daina kirana da sunan nan. Kuma wallahi ban gane ka gaji ba, ka matsu da wallahi ka matsu ne da yawa. Na ganki matsayin matata mana, baki san ma yadda nake ji ba ne ba idan na ce ma ina son ki sosai, sai nake jin ma kamar kalmar ma ta yi kaɗan wallahi. Allah baki san yadda nake ji ba. Haka za ka faɗa? Ka yi haƙuri ka ji dan samari, kamar ma gobe ne insha Allah, tunda dai na kalli kai ma ka hau baka ji daɗi ba ko? To Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. An jima zan kawo miki baba, dan Allah Safana za ta je gidan kawu kwana 2 kafin ta dawo. Ai kam dai wallahi na yi kewata, ni ma ina zuba ido. To shikenan ‘yan mata, sai an jima.
An ce soyayya ruwan ce, in ka sha sai ka ba masoyinka shi ma ɗan sha. Na ba masoyiyata kamar yadda Minar Faruk ke bawa masoyinta Abdul.